Adamu Mijin Yawa, State Chairman, Youth Committee, JIBWIS, Gombe State, wanda kuma topic ɗin wato shine dabarun koyar da noma da kiwo a zamanance. Muna fata Allah Ta'ala ya ba su nasara, ya musu taimako, wanda insha Allahu Malam, sai ku yi ƙoƙari ku matso, Allah kuma ya ba ku nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna yi Allah maɗaukakin sarki godiya mai kowa mai komai wanda ya dawo da mu wannan gagarumin aiki mai albarka, ba don komai ba sai don ganin addinin Musulunci ya ci gaba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Dukkan matakan gaisuwa ina ladabi gare su, dukkan mai daraja ina bashi darajansa. Saboda ƙarancin lokaci, a taƙaice ina farin cikin wato gaya mana cewa wannan mai darasi namu wanda zai gabatar da wannan darasi, Malam Abdullahi Isa Bima, wannan dattijon malami mai tarin albarka, an haife shi ne 2 ga watan September 1970. Ga matashi ne fa, yasa nace dattijon matashi. Allah ya saka da alkhairi. Ya yi primary school nashi a garin Gwani, ya gama a 1982. Sannan ya je ya yi wato secondary school nashi a Darazo, Science School Darazo, ya gama a 1987. Sa'annan ya yi NCE nashi, Crop and Animal Science double major, a FCET nan Gombe, Federal College of Education Technical Gombe, ya gama a 1993. Sa'annan ya je ya yi first degree nashi wato a Animal Science a ATBU, a inda ya gama shekara ta 2005. Sa'annan ya je MTech nashi, masters nashi, a wannan dai makaranta ta ATBU, ya gama a 2014. Sa'annan yanzu haka yana PhD nashi, digiri na uku, a dai wannan makaranta ta ATBU a Animal Science. Yanzu ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, yana na uku, wanda alhamdulillahi kun san a karatun boko in kai karatun digiri ɗaya, biyu, uku, to yanzu sai ka fara shirye-shiryen zama. Aha. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan lokaci a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Alal haƙiƙa wannan malami namu, ɓangaren abin da ya shafi karatun bokonsa yanzu haka yana ƙoƙarin kammalawa. Muna fatan Allah ya sa ya kammala a cikin nasara. Sannan ya yi karatun Arabiya, inda ya fara karatun Arabiya a wajen mahaifinsa, a inda ya karatun Alkur'ani, ya yi karatun fiƙihu a wajen mahaifinsa. Shi wannan mahaifi nasa, Malam Isa Mamuda Gwani, a wajensa ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi karatun fiƙihu. Sannan ya ci gaba da karance-karance a wajen sauran maluma. Akwai irin su Malam Hassan, wanda ake ce masa Malam Hassan Babarbare, akwai Malam Adamu Mai Dabino, wannan duk ya yi karatun Alkur'ani a wajensu. Sannan akwai Malam Muhammad Basakwaci. Wannan Malam Muhammad Basakwaci, shi wannan malami namu ya yi karatun Iziya a wajensa, ya yi karatun Risala, ya yi karatun Askari a wajensa. Saboda haka malami ne mai fiffike guda biyu ko. Sannan ya yi karatu abin da ya shafi irin su luga, nahawu da sauransu a wajen irin su Malam Adamu Mai Agogo. Ya yi karatu a wajen Malam Abubakar Gidado Zambuk, a inda ya karanta hadisi a wajensa da nahawu. Ya yi karatu a wajen irin su Malam Mu'azu Nuhu, ya karanta luga a wajensa. To ɓangaren karatun Arabiya, idan aka ce mutum ya je ga Askari, ai ya yi sama ko? Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ya haɗa bokon, ya haɗa Arabiyan duka. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sa'annan ɓangaren iyalai, Malam Allah ya azurta shi da mata biyu, da 'ya'ya 10 rayayyu, wa in kana akwai guda uku da wato suka rasu. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya sa masu ceton iyaye ne. To amma a yanzu haka akwai 10 rayayyu, a inda yake da 'ya'ya bakwai mata da maza guda uku. Sannan malam ya yi aikace-aikace tsakanin aikin gwamnati da aikin nasa na ƙashin kansa da na al'umma. Ya fara karantarwa ne a Yobe State, Government Secondary School Jakusko, 1993. Ya karantar a wajen na shekara guda. Ya dawo Central Primary School Dukku, ya karantar a wajen daga 1994 zuwa 95. Sa'annan ya karantar a Government Science Secondary School Dukku ko Government Secondary School Dukku, nan ma zuwa 97. Sa'annan ya karantar a Gwanyi Junior Secondary School zuwa 2000, 1997 zuwa 1999 ya karantar a wajen. To daga nan sai ya dawo nan Jibwis Secondary School, ya karantar a wajen daga 1999 zuwa 2007. Ya zauna a wajen a matsayinsa na malami mai karantarwa. A lokacin aka buɗe Jibwis Science Secondary School Bolari, sai ya tafi a wajen a matsayinsa na principal a wajen daga 2007 zuwa 2010. Shi ya buɗe makarantar a matsayinsa na principal. Sa'annan ya riƙe makarantar na tsawon shekara 3, kafin nan kuma aka samu ci gaba kuma da ɗoriyar aiki. Daga nan 2010 ya fara lecturing a FCT Gombe, a har zuwa yanzu nan lecturer ne a FCT Gombe. Daga cikin sana'un da yake yi bayan wannan lecturing da yake, to manomi ne. Karatun da ya yi na noman, to ya haɗa karatun da aiki, yana noman a aikace, yana da gona inda yake noma abin da ya shafi masara, gero, dawa, shinkafa da sauransu. Bai tsaya a nan ba, yana da plantation. Idan an ce plantation, wato fili ne wanda aka ware shi aka yi shuke-shuken itatuwa na kawo amfani yau da kullum. Sa'annan yana noma kayan gwari. Idan na ce kayan gwari za a fi ganewa, vegetables. Yana wannan noman, yana kuma kula da bishiyoyi, yana kiwon kifi, yana kiwon zuma, kai har kiwon zomo yana kiwon maciji. Duk kiwon su ba kana gudu maciji ba, to ana kiwa jimina, baru, duk wayannan abun. Yanzu haka magana ne yana gonan kowanne daga. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu, har da maciji ma. Muna fatan Allah ya taimake mu. Akramakumullahu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora ka akan daidai, ya buɗe ƙirjin, ya warware maka harcenka, ya amfanar da mu abin da za ka karanta. Akramakumullahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum ya jama'atul muslimin. Ina ladabi kan matakan gaisuwa na ainihin shugabanninmu da ke wannan wuri. Ina fatan ko da yanayi kace ba zai ɗaiɗaiku kai ba, sai dai ina ladabi gare su baki ɗaya da ta musamman gare su. Cikin tarwa ta ce godiya ta tabbata Ubangijin talikai, tsira da amin Allah sun ta ga fiyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a ta musamman ganin wannan iya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, asasawar Ash-Shaykh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah saka khairi, amin. Na yi matuƙar farin gabatar da ni da aka yi cikin wannan mai albarka don ƙara juna ilimi ko semina akan maudu'i mai albarka, wata ce kafi wa harkar noma da kiwo a zamanance. Za mu iya lura cewa sana'ar noma kiwo ta samo asali tun farkon rayuwar ɗan adam a doron. Haƙiƙa zamani bayan zamani ana samun ci gaba da bunƙasar kan noma da kiwo ta hanyar kimiyya da fasaha ta kowace zamani. Wanda a tarihin ƙasar ya tun da 1949 an sami ci gaba wajen ƙirƙiro project don bunƙasa noma da abinci ga al'umman ƙasa. Shekara ta 1960 an sami haɓakalin arziki in noma ke samar da kashi 63 na shiga ta baki ɗaya.
Kafin yanzu an baƙin ciki ne, a maimakon mu samu ƙarin ci gaba, sai aka samu koma baya. Shekara 1970 an sami haɓakar man fetur da hankali ta kwai, inda noma ta koma sadda kashi 34 kacal cikin kuɗin da cikin gida. An wa inda noma ya sama bai wuce kashi 26 ba na GDP na yanayin kokiyar da samarwa. An bar noma da kiwo ga mutanen karkara cikin matsanancin hali, rashin ingantattun aiki, duk da cewa gwamnatoci da dama sun yi ƙoƙarin samar shirye-shirye bunƙasa fidda ne tulan wato a gona da makamantansu. Da a dalilin haka an sa, amma ba yadda ake tsammani ba. Ina fatan bita ƙarfafa mana gwiwa mu koma gona da kiwo, kamar yadda Mujaddid Usman ya wato da noma da kiwo. Yawwa, ina jin wanda suka fi sosai za su kawo. To a nan ba yanayin noma da kiwo. In an san amfanin shi aka ba gudanar da shi saboda ganin akwai amfani yawa a ciki. Daga amfanin noma da kiwo akwai samar da aikin yi ga al'umma. Bata cikin yan bincike samatin na mutanen Najeriya ma ne. A nan an yi bincike Gombe State, tanin cikin na Gombe ne a samar da aiki umma. Akwai samar da abi na uku shine sinadaran sarrafawa a masana'antu kamar ta wajen yin fafi su alka wajen yin fulawa da makamantan wannan. Kuɗin shiga da makiyaya a inda suka dogara akan mashi hanyar samun kuɗi na biyan bukatun rayuwarsu. Sa samar da kuɗi gwamnati baya cikin da ma take noma a Najeriya. An samu muna da kashi 60 na manjan duniya Najeriya. Man gyaɗa kashi 35 na man gyaɗan duniya daga Najeriya, koko da biyar na duniya. Ashe kenan ya ce ta samar da kuɗin gwamnati, a ce gwamnati baya da ita ba. Sa'annan wa kariyar mu da kwarara da na shuke duk suna taimaka wajen shigo hamada da matsalolin noma da akwai da yawa sun shiga kar, amma a matsaloli wai na matsaloli ga su a taƙaice. Na farko, rashin kuɗin ayyuka, hala wajen gudanar da saboda rashin wadatattun kuɗi, ingantaccen kayan aikin, sa'an rashin ingantaccen daga gwamnati kuma wanda za su tallawa kamar bankuna da manta. Sa'an akwai rashin ima da kiwo, sa'annan sana'a gajiyar wanda matasa gudunta, sa'annan ingantaccen iri na kiwo da na fari, am kwari aye da dabbobi masu ta duka wannan matsaloli ne na noma, sa'annan cututtuka da kuma lafiya haska kuzari da shi noma. Saboda haka a taƙaice da za mu duba matsalolin noma da kiwo. Na ɗaya, akwai tattalin ta hanyar ajiya da mutum zai yi asusu ga kudashe, haɗin kai ko wannan. In sa wannan a gaba zai iya samun abin da zai haɗe noma da shi ko akwai buƙatar juriya, ƙuri, ƙarfin gwiwa da sunan sa neman in abin da ke sawa ko kiwo da kiwo kowace iri ba tare da ya abin da ke da yadda ya kamata ya yi. Yin amfani da iri mai inganci ko ma ko amfani damar da wadatar ka dai ruwa daidan gari ɗebi yawa ya gagara gyara ko muta kaji ku dabbobi yadda wannan noma a matsala. Sa'annan da Allah man taimakonsa, fatawakkal ala Allah. Da haka za ba hanyoyin inganta da kiwo ta hanyar amfani da albarka dokaci ya su albarka na musama amfani da ya kamata wajen farko asban ta'ala ciyar ƙasa a Najeriya kore yautacca da ta kai kimanin hekta miliyan 80, kuma shi daga cikin nan adadi da inganci amma shi 42 ne kawai ake noma tsari ta nagar. Fatar jama'a, musamman masu wadata shuni, su shiga harkar noma don bun ci gaba. Duba wasu ƙasashe su da taccen faɗin ƙasa a sun bunƙasa a harkar noma. Tacciyar sanna da kiwo. Allah subhanahu wa ta'ala da ƙasar noma mai inganci wanda ake wa a Najeriya ƙwallon akbar nan kirari na ga ainihin shugaba sai ya sha faɗin wannan abu, ya ce aka jefar tsira saboda mu, ko ba haka ba? Saboda wannan kirari ake mana da inciyar ƙasar. A wasu ƙasashe noma mai kuma ba su da shi, amma suna ƙoƙari tuk ya kamata amfani da don ciyar baiwan da Allah ya yi mana bunƙasa kiwo. Na uku ne yanayin ƙasar Najeriya, ya za ce rani tu makamantan. Allah subhanahu ta'ala ya karkasa ƙasar damina, rani, sanyi, zafi da wasu ƙasashe da irin wannan tsarin. Wannan tsarin da Allah ya ba mu a ciki komai ban mu daban, kamar hatsi, wake, auduga, no sauransu. Shi yasa ƙasar Arewa ce har da yanayin mu ya ɓangare ƙasa cikin Najeriya. Sa'an man akwai funturu.
Kifin turun nan kamar wata wahala ce ta samu ita ne don ƙofa wajen noman kayan abinci, musamman alkama, saboda ya fi a lokacin rogo, lemo da su a Najeriya ta tsakiya, fiyar Najeriya ta ga ko ta ku sauransu. Dan dama arzikinmu da kuma na shine ruwa da ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya teku, tafkuna da masu ɗimbin noma da shayar da dabbobi, wanda ba a nan baiwa ta domin bunƙasa tattalin arzikinmu. Akwai buƙatar mu da kuma daga gwamnati a min buƙatar noman shinkafa da alkama ta nuna cewa ya bai fada noman rani ya fi inganci tare. Allah ya ba mu don mu amna. Yana daga cikin babban ginshiki a harkar ma muka daidai babban shine a hazo ba ma amfani da ruwan da Allah yake saukar da ya kama hari ba ma batu da aka yi batuwan sama za ta saunya tana tudu a ce yau ta ƙarshe takan iya fara daje ta ainihin ƙasa da mantan wannan ruwa ba mu shine don mu yi tanadinta don amfani. Hanyoyi watan hada da haka. Farko yanzu za mu samu hanyoyi na taskance daga sama ruwan sama da tsura noman dabbobi, rage kwali da zaizayar don fa tsakanin wace tsauni da tsauni a wadata su ma suna a cikin su dinga za a sami wadatattun ruwa, dabbobi za su nan kuma za ta wanda ake a yau na da makiyaya duk za ta yi. Idan muna da ta kima da ruwa na noma ni da me zai kai ce su ake musu da ake ke hikima ce wanda mu iya rayuwa mai kyau idan muka ci. Na biyu shi tas da fari aka ce wato kenan an samar da yar gudumawa fanin galabai fari domin ne ita ko ba a shiga masa goki a yi ruwa a idan matso sai a inji sake ruwa a ruwansa kaga a manoma dalilin fari. Wato abu Allah subhanahu ta'ala ya mana kama za mu du hanyoyin nan ce a matsalolin da muke da shi na noma da kiwo musamman a nan ƙasa. Akwai hanyoyin da za sai amfani ma a injinan su ta kuɗa da injin agun injin bataki injinan girka hanya ce ta sauƙi. Kashin da suka ba kamar a cikin katal ba su da manoma masu yawa ci da al'ummar ƙasar da ya ta dalilin saboda da wadatar injina na kayan aiki no dubbai dubbai ne hekniya biyu da ƙyar a ba yawa. Saboda haka mu kuma a Najeriya kuma da cikin 100 kuma ba saboda amfani maranci wahalwa martanya girbi laudi ga aikin mu wannan ƙalubale wanda an ce da masu wadata su samar mana injina ingantattu wanda in an ce Najeriya ni wani mutum rubuta ya yi mana cinga saboda da kayan hatta ga ce za ta inji shi yake baya aiki. Na biyu da ciyar amfani da kuma ba da yanya mai yawa ana kan bin kwai amfani iri iri lalle ne su iya za su nuna da za su fari ruwa baya cututtuka da kuma a sa kyau su ba da mawa ama mun kankanar. Sannan na uku da kiwo bin ka'idoji da kwiki akan lokaci kowane irin amfanin gona. Haka ma yanayin abincin idan ce abincin za daga huɗu daga su za ba su irin nau'in kaza to wannan ka'idodi sai bai tsarin sura da la ta musamman da su inda su baki su kan hanyoyi ka bin ka ta kuma da sun ka yawa manoman mu abin da ya dace a ka'ida yi samfurin wannan ƙasar menene da menene wannan ƙasar menene ba ta da irin amfani zai a wannan ƙasar ta. Haka ma idan aka gano yan an yi an ga abin da sai a fanan madi banya tasiri samu mu san ba sa kawai da sama sai ayi a samfurin wani zuba takin wannan takin ba abu ka to idan zaka zuba za a sha wancan haka. Na biyar, magunan noma wato kamar ga dawa da ba a kankarta idan aka ba ma babu huwa ba noma ba komai wannan dole ko yawo tungo ta faffasa dan da amfani baya saboda matsar ga daɗe ta ake tilatan ƙasa ciyawar ta mata za ta idan ƙasa sai a fesa ta sif hai maganin a kashe ciyayi. Irin wannan noma shine ba wanka bai shige ce senti ba tsaka da shu babu tsuguno ba ya ciki ba ga cewa da ya banyi nuna mafi yawa ne yadda ɗaya amfani mu ɗauki ke da lokaci fara da hu daga wani nomi ba sai ya ɗaya bisa ukun abin da ƙarshe ma ɗauki amfanin sa ɗauki shawi na amfani da madin kuɗi a yi da fara shi aƙalla sau fiye da zan yana nan da na tuka amma wanda mu ba muwa girbe jefar akwai ni magungu kashe cuta a san ga kafi ce inga ko bo ga kafi riga iri akan da ta kace za ka cutar cikin liya ta kai na cututtuka idan ya watan abba akan sarrafa banin gona da su buɗe amfana cikin da tsashi shinkafa noma sauran shan duki shinkafa da ne amma rashin junan sana neman ka kawo haka ma ya ganci ba ko ka mu da nan amingo saboda har buƙata Wanda Allah ta masa wadatar iya yin goma aji mai tsakiyar ina kana so ajiye aminci ka daure shi domin da suke yafa su da amfani da iska kamar biyar yaya to a dan akan can da ke ciki zai dan kwamace ƴaƴan da suna cikin ba har irin su Rome su ya shi da amfani a makamantan da su lentan su amfanin ko sanin ƙwayar ka ya za bakwai da ta gajiya ta rashin tun da aki juji ana sarrafa shi ne iya idan ya a ciki za a ga aka ya iya juya cikin wannan duk wani yin abu a zuba boto ka su a zai ba da take ganci yaki in ta dabbobi nan fa ya ga ma a girman makwabta dinga domin nan taki ganci da wai haɓaka girman am ɗaya suna taimaka wajen dunga shi ne gonan za ta zama mai da ake kin kama su rubar da wasu sacin yi da makamansu a taki za su shashiska dan kwa dingewa kuma nan gaba tana da nan hanyoyi ne takin da te suna ake a cike sa taki nan da shi ku bai insha Allah. Ina ce sana'a ce ake yin ta sai an da noma tare da mai ko ƙasa mai a shi mata guda taki da mantu tasiri ya zan a ce kace tun ya ga masara da sai yaki ya biyu uku ta kuma yarka zai fa bidi ko sau idan don Allah na 30,000 to bu kuma sauƙi kashe kuɗi ka ga abin da so ma a zakar kawai dinga yi sai ka duba sauƙi a kanta. Idan Kano an da suke nan suna na son sai abin da sami ya ban kan hatsi da kamar koko da noman kayan guda na miyar a kul ko an ta kawai wa gona wata fitin a nan fas sa cututtuka na takin da yan amfani da na zuke ta yanka gaba za ta kwana buhu yanzu ke sa kuka ba sai ai ta kasa wani ya ce ba saboda nan shi misali idan ka gero a bana su kwanso irin ko na din kuma sai kamar nan kin gona kunya kowanne inda ake da gero iban ta lokacin da ruba in ke ɗaukan ba a nan an yi ka takin ya to gona she lokacin da sawa guji su sayoyin da wani abu kira root cire wayoyin halitta su nitromonas din kuma ko ki ko wadan ka dawo da masara ta ɗaya wurza sama inda idan kan halitta ta iya mata na mayar maka daga cewa yanayin yanyar kasanin gona sa buƙata ka uku wannan ayi wata shekara sai ka ci kan sai ka komo sa saka huɗu in shekara ta ba wani wajen hakan noma da mai ta hanyar ta kuma samun miya kiwon zugale doga daraja fanin yanzu tun can da in ka kin shi ma yana da iskan ƴaƴanta ta kuɗi da shi ma yana da irin wadama gabaruwa daga hakan yana da shi a yau ba gano da fashi har in aman je gana da ta da amfani wa za a samu gwa le tumatir albasa sai noma yana tasiri a sa a shuka amfanin gona wani lokaci sukutan nuna haka amma nau'in bishi gona taimaka ta yanayi na mallo su bishi saboda yan dabarun ruwa ko atan kare su da ne sa ya nan wanda ko jai bukan a mata yi don sun yi sha uku suka bagi kwa ta tare da sun nemi ilimin kiwon su ba. Alhali Allah subhanahu ta'ala ya cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, wato ku tambayi ma'abuta sani idan har ba ku sani ba. Yana da kyau in mutum zai shiga wannan harka ya nemi masani a kai, ya shiga da kafar dama da sunan Allah kuma ya samu nasara abin da yake kai. Kaɗan daga cikin muhimman abubuwa akan kiwon tsuntsaye da muka zayyana su ne: na ɗaya, a lura da sabbin ƙyanƙyasan 'ya'yansu wajen ɗumi da kuma wadatar da su da abinci da ruwa mai tsafta. Mafi yawa za ka ji mutum ya sa ku kaji sai a ce nairanka a bola, ana ga ta mafi yawa mutuwa za su yi. Ba wani abu ba ne, shine ba a wadatar da su da ɗumi. In kun dubi uwar kaza, Allah ya ba ta hikima na kwanciya akan ‘'ya'yanta don ta ɗumama su da ɗumin jikinta, domin yana da tasiri. Jariri akan sa masa rigan sanyi don me haka ‘'ya'yan kajin. Na biyu shi ka ciki to amma in kai rigakafi fa an samu sauƙi, ba za su ma kamu ba balle a samu matsala. So da haka rigakafin a nan ya fi tasiri akan yin magani da kuma ba su magani in har cutar ta zo kuma bisa ka'ida. Na uku, Ɗaukan matakin gaggawa idan an ga alamar rashin lafiya, a keɓance maras lafiyar, sannan a nemi likita, domin yaɗuwar cutarsu tana da sauri matuƙa. Za su yi kashi inda cuta, 'yan uwansu za su caccaka su ɗauka. In sun zo shan ruwa na bakinsu, yawun zai sake komawa, ya yi zuba wannan ƙwayan cuta cikin ruwa, saura za su ɗauka da makamantan wannan. Saboda haka yaɗuwar cutarsu yana da sauri. Idan ka ga mara lafiya, ka keɓe ta, a sami magani da ya dace a bata. Sannan harkan kiwon kaji ya fi ƙarfi akan sauran tsuntsaye, kuma yanayin kiwon ya karkasu kamar haka. Na farko, akwai kiwon da mutum zai yi kawai daga ƙyanƙyasan 'ya'yan kajin, ma'ana ƙyanƙyasan har 'ya'yan kaji kawai. Mutum ya sami maƙyanƙyasa wanda ake kira hatchery, ka ƙyanƙyashe kawai ka sai da shi. Za ga cewa wata gona, mun taɓa zuwa wani seminar a Port Harcourt, tana ƙyanƙyasan kaji 500,000 a sati. 500,000. Ina kake tsammani 500,000 biyar in kai ta lissafi, yaya yanayinta? Wannan fa ƙyanƙyasa ɗaya ce. Sa'an nan ƙyanƙyasa ɗayan da nake faɗi a satin, ba wai maganan daga sati sai sati ba, duk kwana uku huɗu za a samu wanda sun kai sati, su ma za a ƙyanƙyashe su. Saboda haka buɗe maƙyanƙyasa yana da riba ƙwarai a harka ta zamani na kiwo. Na biyu, kiwon kajin nama, wato broiler production, wanda za a fara sayarwa daga sati 6. Ina jin akwai manyan mutane ka masu kiwo masu sayan irin wannan, kamar su Alƙasin ko, don a garin na ina ga yayi fice a wannan harka. Daga sati 6 kajinka za ka je ka sai da su, karɓi kuɗi, ka ci gaba kuma da zuba wasu. Sa'annan akwai kuma kiwon kajin kwai, wanda shi ma ya kasu kamar haka. Mutum zai iya renon 'ya'yan kaji kawai zuwa dab da fara kwai, sun kai sati 16 sai ka sayar, ka sake zuba wasu. Wasu kuma suna nan suna jiran irin wannan. Akwai kiwon da ke dab da fara kwai, ma'ana daga sati 16 mutum zai saya, ba za ka sha wahala ba kuma sai su fara maka kwai. Akwai kuma renon 'ya'yan kaji tun daga ƙanana har zuwa ƙarshen kwansu. Duka wannan harka ne da ake son mu shiga ciki. Sannan akwai kiwon zakaru da ƙyanƙyasa har zuwa girma, wato wata 6. Sa'annan kiwon dabbobi na 14, manya da ƙanana, irin su shanu, raƙuma, tumaki, awaki da zomaye, don samar da nama, madara, fatu da sauransu. Babban abin lura shine sayan iri mai kyau, ciyar da su da kuma ciyar da su abinci mai nagarta da ruwa mai tsafta. Lura kuma da lafiyarsu wajen rigakafi da magunguna yana da tasiri matuƙa wajen samun ribar kiwo. Wasu in sun zuba dabbobi haka kawai suke barin su, amma akwai hanyar sarrafa abinci ma cikin sauƙi. Yau totuwar masara, akwai abokina ya yi research a kai, totuwar masara da za a gama ɓamɓare masara a zubar da shi a gona, za aka murje shi sai ya koma kamar dusa, sai ana haɗa shi cikin dusa da sauran abu ana ba dabbobi cikin sauƙi, kuma yana narkewa zama yana da tasiri. Akan haɗa shi da ruwan sukari irin molasses baƙin nan, yana ƙara musu ɗanɗano, nan da nan za ga dabba ta cika kuma ta ƙoshi. So da haka amfani da irin wannan hikimomi na ciyar da su abinci cikin sauƙi yana da wa tasiri wajen haɓaka wannan harkar kiwo. Na 15, kiwon kifi. Sana'a ce mai inganci matuƙa, wato an cika to, sana'a ce ta ma wanda yake da tasiri, wadda to bar dai mu gani. To, wato sana'a ce mai inganci matuƙar an cika sharuɗan da ake buƙata kamar haka. Idan mutum zai yi kiwon kifi, akwai bukatan ya sai nagartacciyar iri, ba wanda ake ci musu wrongs ba, a samu iri na gaske wanda idan ka saye su za a samu sauƙi, ba za su dinga mutuwa ba, kuma za su girma da wuri. Akwai samar da ruwa mai tsafta na dindindin, akwai samar da abinci mai nagarta, saboda yanayin lokaci za mu dai bi sama-sama ko, da kuma lura ta musamman. Sa'annan shi ma kiwon kifi ya kasu kashi-kashi. Akwai daga kyankyasa, mutum zai iya buɗe kyankyasa kawai. Idan ka kyankyashe kifi, cikin awa 18 za ka kyankyashe kifi. Inda da lokaci a wannan semina, yana da kyau da za mu iya samun kifi a saka su a kyankyashe su, ku gani da kanku, kowa kuma zai iya yi. Abu ne mai sauƙi, cikin awa 18 za ka kyankyashe kifi. So da ka kyankyasansa shi ma kansa, wasu za su kyankyashe kawai su dinga sayarwa, sana'ar kenan. Ka samu namiji Guda ɗaya ko biyu, ka samu mace guda ɗaya ka yi, za ka iya samun ƙyanƙyasa aƙalla 'ya'yan kifi sun kai 20,000 da mace guda ɗaya. Ƙwarai kuwa, cikin awa kuma 18, insha Allahu. Sannan akwai renon 'ya'yan kifi zuwa sati 6 wanda ake kiransu fingerlings ko 8, irin su juvenile, ka rene su kawai ka sayar. Masu gonaki suna neman irin wannan, an ɗan rene su sun ɗan yi wayo ko su saya su sa su ci gaba da kiwo. Sannan akwai kiwon 'ya'yan kifi tun daga ƙanana har zuwa girma, a cikin wata 6 su ma sun gama girma, ka sai da su. Abu mafi inganci a kiwon kifi shine ba yi da wahala kamar na kaji, in dai kana da ruwa an gama. Abincinsu kuma ɗan kaɗan suke ci, ba sa cin abinci mai yawa. Kuma daga ƙarshe sai ka ninka abin da ka kashe a harkar wajen sai da shi kowane ɗaya. In dai ka bi ƙa'idodi da mai yadda aka buƙata ka yi, babu yadda za ka yi kiwon baka ninka kuɗinka ba. Sai kuma kiwon ƙudan zuma. Wannan shine ke da ƙaranci a cikinmu, wato beekeeping ko apiculture. A zamanance yana da tasiri matuƙa domin samun ruwan zuma, tuwon maza da ruwan sarauniya. Abin sha ce mai daɗi kuma waraka ce ga al'umma, ma'ana waraka ce ga dukkan cututtuka, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Nahali aya ta 68 zuwa 69. Allah madaukakin sarki yana cewa: "Wa auha rabbuka ila nahali anit ila nahali anittakhizi minal jibali buyutan wa minal shajari wa mimma ya'rishun." Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi wahayi ga ƙudan zuma irin ta ilhama cewa ne ta riƙe ainihin wato gidaddaginta daga ainihin duwatsu. Kaga cewa ta fata ta samu kogon dutse ta shiga ciki, ta yi saƙa, ta zuba ruwa ta ƙyanƙyashe a ciki. Hakan nan wa minan shajari, da kuma duwatsu da kuma bishiyoyi, wa mimma ya arishun, da ma inda mutane suke rayuwa. Allah ya ba ƙudan zuma. Shi yasa a yau mutum yake yin kangon zuma kuma zuma ta shiga, domin Allah ya mata ilhama in an mata gida ta shiga kawai. Kun ga anan shine ake da a zamanance ake da ainihin gina musu kango ta zamani, shi ma yana nan nau'i nau'i, ba lokaci, da yadda ya kamata a ajiye su da yadda ya kamata, abubuwan suna nan da yawa. Sannan ita zuma ɗin yake cewa thumma kuli min kulli samarati. Allah ta'ala ya ba ta ikon cewa sa'an nan ta ci daga dukkan itatuwan da ta ga ya mata daɗi take buƙata. Domin me? Fasluki subula rabbika zulula, rabbiki zulula ko. Sa'annan kuma ta riƙi wato horewa ce da Allah ta'ala ya bata ta ko'ina ta iya shiga, za ta iya shiga ta yi wannan saƙa, ta yi gidanta, ta yi duk yadda take buƙata. Ya khurju min buduniha sharabun muktalifun alwanu. Daga cikin cikkunanta za tana fitar da wata ruwa, shine ruwan zuma wanda ke da nau'i daban-daban, wani zuman farin saƙa, wani ja, wani ruwan ƙasa, wani ma baƙi, dangane da me irin abincin da ta ci. Kowace zuma, wato idan ba don lokaci ba, binciken da aka yi kan zuma, wannan ayar ya kamata duk wanda ba mai imani ba ma ya karɓi musulunci, domin ta fitar da komai a cikin cikin abin da ke faruwa. Ban san yanayin lokaci ko za abin nan ba, amma shi zuma yadda yake, yakan je ya ɗebo ruwan zaƙi na ainihin bishiyoyi. Idan ya zuƙo wannan ruwan zaƙin, jikinsa akwai gashi, gashin kuma yakan tattaro ƙwayan huda na wannan bishiya, sa'an nan ya taho da shi. A cikin cikinta akwai enzymes wanda suke aiki akan wannan ruwan zaƙin. Shi kuma yana ajiye ta a wani waje ana ce masa crop, kamar kundu na kaza. A nan za su dinga yi zuma akan hanya, suna caccanja wa juna. In sun zo za su juye saura, akwai ma'aikatansu, su ma za su dinga amfani da shi, suna zuƙa, suna amayo da shi, suna ƙara wannan sinadari, sa'annan suna fifita shi har zuwan ya daskare, ya ba da ainihin kaurin zuma ta nuna a kira ta a matsayin zuma. Saboda haka shi wannan zuma, Allah ta'ala ce fihi shifa'un linnas, cikinta akwai waraka ga mutane. Duk maganin duniya in ka sa zuma a cikin, sha Allah za a samu nasara. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Cikin wannan Allah subhanahu ta'ala yake cewa akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Wannan kawai in mutum zai tunani akai ya ishe shi. To bari a gurguje na ƙarshe. Na ƙarshe, Nan masu karatu za su karanta irin abin da ya kamata a yi wa shi zuma wajen reno. Abu na ƙarshe yana da tasiri matuƙa a harkar noman zamani. Ina fatan za a mini afuwa in karanta shi. Karmakallahu. To, wato shine na 17. Akwai gona mai haɗakar kiwo da noma don samar da kuɗi ba tare da yankewa ba. Akan gina tafkakken gona da ta ƙunshi dukkan nau'in amfanin gona da kiwo wacce ake kira integrated farming. Kuma kowace nau'i na amfanar da 'yar uwa. Za a haɗa noman bishiyoyi da kayan da kiwon zuma da kaji da kifi a gona guda. Idan aka tashi aka haɗa su, ƙudan zuma za su amfanar da bishiyoyi wajen yin kilili. Lokacin da suka zo zuƙan wannan ruwan zaƙi, sukan kaɗa wannan sama fulawowin sai dinga sauka a cikin ɓangaren matan.